Yaƙi kuke so a yi a ƙasar? Ku fito da mana ku gaya wa mutane me kuke buƙata da ƙasar. Amma wannan munafurce munafurcen da kuke yi da waɗannan abubuwa da kuke tusowa al'umma, na rantse da Allah, Allah ba zai bar ku ba. Gara ku fito karara ku faɗi cewa raba ƙasar kuke so ku yi, a'a yaƙi kuke so a tare a ƙasar, a'a so kuke ku kifar da arewa, ko me kuke so ku yi, ku fito ku faɗa a san ina kuka dosa. Amma ni na san ba za su fito su faɗa ba. Ina dai tambayar ne kawai, ba za su fito su faɗa ba. A haka za su ci gaba da tusawa mutane baƙin ciki da takaici har sai rigima ta tashi a ƙasar, bala'i ya tashi a ƙasar, sai su ce ai ba laifinsu ba ne, sai a ce ai ba daga kudu ba ne, ai daga arewa ne, ai hi ya jawo yanzu, don haka dole a raba ƙasar, don haka dole kaza, don haka hi yasa abin ya jawo yaƙi. Haka na rantse da Allah, in ba irin wannan manufofin ake nufi da wannan ƙasar ba, ban ga dalilin da zai sa a zo a ce an ƙara kuɗin mai a wannan yanayin ba. Ban ga dalili ba. Yanzu ku duba Dangote, a ranar da Dangote ya tata man sai yana ƙoƙarin ya yi announcing a zo a fara saya, a ranar aka yi wannan ƙarin kuɗin man. Don ka gane akwai munafurci a ciki. Sai ga Dangote na jihi da kunne na ana tambaye sa, ɗan jarida na tambaye sa, shin wannan man naka da zai fara fita akwai yiwuwar farahinsa ya zama ƙasa da wanda yanzu gwamnati ta yi announcing? Ya ce gaskiya zai yi wahala. To don Allah ku gaya mun meye amfanin refinery mu Dangote a gurin talakan Najeriya, don Allah. Yace shi dai ya san za su wadata ƙasa da mai, a yanzu haka sun tace man da ko a ina ake buƙata, komai adadin yawansa ya fi ƙarfin 'yan Najeriya. Amma maganar mai ya sauka, ya ce gaskiya baya da tabbaci. Wannan da kunne na ji shi. Sannan ya ce hatta ma ƙayyada farashin man sahi kansa refinery sa ne, ba a hannunsa yake ba, a hannun NNPC yake. To NNPC ta ce nata ma ba da ita ta tace nata ma naira 900 da wani abu ko 890 da wani abu. To ita kuma take da haƙƙin sanar da farashin man Dangote. Don Allah gaya min ta ina talakan Najeriya zai samu sauƙi. Gaya min, ni dai ban sani ba. To tunda waɗannan abubuwa suna ƙara zama haka, shine muka ce to babu wata mafita yanzu, na rantse da Allah, illa mu gaya wa Allah. Ya Allah, duk wanda ya kifar da mu, Allah ka kifar da shi ya Allah. Wannan kawai shine za mu ci gaba da gaya wa Allah. Za mu faɗi ayoyi da hadisan addu'o'i. Yanzu kan kun fi ƙarfin, kun fi ƙarfin kowa a ƙasar. Ba mai faɗa muku ku ji, ba mai ba ku shawara ku ɗauka, amma wallahi muna da wanda ya fi ƙarfinku. Shine Allahu rabbus samawati wal ardi. Za mu gaya mar, kuma za mu yi addu'o'i, za mu faɗi sirrukan addu'o'i da za a yi ta suburbuɗa muku. Na rantse da Allah sai Allah ya kifar da ku wallahi. Tunda matsiyata ne ku, ba ku jin magana, ba ku jin shawara, ba ku sauraron talakawa da al'umma, to za ku saurari Allah. In ba ku saurare shi ba kuma shi yana da iko a kanku, zai taka kowa ya danna kowa wallahi. Ya Allah, duk wanda ya danne mu, Allah ka danne shi ya Allah. Matsiyatan banza, matsiyatan wofi malam. Saboda haka ku saurari addu'o'i. Allah yanzu muna cikin allazi yuji al-muttar, wanda yake cikin matuƙar buƙata. Ba mu da wani mai taimakon mu jama'a, ba wani wanda kake gani a ƙasar nan wanda yake yunkuri, wanda ma ya yunkuro yana so yayi wani abin kirki take shi suke yi, muna kallo. Duk wanda ya dan yunkuro ya dan yi gaskiya gaskiya, ya dan faɗi kaza kaza, ya dan faɗi kaza kaza. Yanzu kuna ga ai mun faɗa muku a nan cewa hatta malamai masu tsokarin faɗin gaskiya suna so he sun cinna musu wutar fitina. To ga hinan Dr. Abdullahi Gadon Kaya, ya Allah ka bawa Dr. Abdullahi Gadon Kaya kariya ya Allah. Allah madaukakin sarki ka kiyaye shi daga bala'in da ya tunkare shi. Magana bawan Allah nan yayi akan cewa an samu wasu masu ƙoƙarin auren jinsi sun taru a Bauchi suna ƙoƙarin shirya wannan baɗalar. Yayi wa'azi, yayi nasiha, ya ce a ji tsoron Allah, iya fa abin kenan. Yanzu an haɗa shi da gwamnati, har majalisa ta fitar da takarda tana ƙoƙarin tura masa akan tana gayyatarsa, kotu ta gayyace shi ya zo ya ba da proof na cewa a ina ya samu wannan labari kuma a ina ake wannan abu. Yanzu da Allah in tambaye ku, da Allah a garin nan ba a kama yan auren jinsi ba? Ba a kama su ba a garin nan? Ba a kai su har gaban hukuma ba? Ba a yi hira da su yan jarida duka sun yada ba? Yanzu wannan abin ne har a ce maka yana faruwa a cikin har ka tsaya kana tunani? Abin da gahi nan a TikTok, gahi nan a Facebook, gahi nan a kaza.
Ashe bai kamata a yi wa dokta adalci, a ji tsoron Allah a yi bincike, a ji tsoron Allah a yi bincike ba. Yanzu dokta ne matsalar ku, Dr. Abdullahi Gadon Kai ne matsalar ku. To ku gane wannan malaman da suka shaura mana, waɗanda suke ƙoƙarin sa an karar da al'umma akan bala'o'i, to sun sako su a gaba. To wala Allah kai murna kake yi an sako malamanka a gaba, zaka gane kuskurenka wallahi. Kai murna, kai murna. Da irin wannan aka fara, an fara kenan kuma ba a gama ba fa, akwai sauran za su biyo baya. Ba dai an ce ba za a daina faɗin gaskiya ba, to shikenan su kuma ba za su bari a faɗe ta ba. To ya za a yi? Shine za su ɗau matakin da za su hana ka faɗin gaskiya, su yi ƙararka, su ma sharri, su yi wane, ba abin da ba za su yi ba. To amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya ki wallahi sai hasken musulunci ya cika. Da haka Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, waye yake amsa buƙatar mafi tsananin buƙata idza da'ahu yayin da ya kira shi, wa yakshifu su, yake yaye damuwa da matsala, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, yake sanya kuma yau a doran ƙasa. A ilahun ma Allah, yanzu akwai wani Allah tare da Allah wanda zai iya wannan? Wallahi babu. Allah ya ce qalilan ma tadhakkaruna, kaɗan ne suke tuntuntuni da tunani akan wannan. Karanta suratul naml aya ta 62. Waye ne ya tseratar da annabi Nuhu daga nitsewa? Annabi Nuhu an yi ruwan tufana, wanda wannan ruwan tufana san da ya mamaye duniya gaba ɗaya, kakkab duniya. Amma da Allah madaukakin sarki ta yi sai ya tseratar da annabi Nuhu. Allah da kansa ya gaya mana annabi Nuhu san da ya gaya wa ɗansa, ka zo ka hau wannan jirgi, ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗana zo ka hau wannan jirgi tare da mu, kar ka zama cikin waɗanda za su zama kafirai wanda Allah zai dilmiyar. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, ya ce zan tafi wancan dutsen zai tseratar da ni daga wannan ruwan, da wannan mamakon ruwan sama. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Annabi Nuhu ya ce masa fa babu wanda zai tsira fa in ba wanda ya shigo jirgin nan kuma Allah ya masa rahama ba. Allah ya ce wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqina, sai ga wata igiyar ruwa ta shiga tsakaninsu, sai ga hiya dulmi. Wa ya tsiratar da annabi Nuhu ya dulmiyar da ɗansa? Shine Allah. Wa ya tsiratar da Annabi Ibrahim daga wuta? Mutanen Annabi Ibrahim kafirai suka tara wuta suka yi majaujawa da ita, akan cewa tsabar zafin wutar ba isa ɗauki Annabi Ibrahim a je bakin wutar a jefa shi ba, sai da aka koma can nesa aka sa majaujawa aka kulla Annabi Ibrahim a jiki, aka yi haka wul wul wul, sannan aka sake shi, sannan aka sake shi. Faɗawarsa da wuta da yayi, Allah ya ce kulla ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Yace ya ke wuta ke zama mai sanyi da aminci akan Annabi Ibrahim. Wanda ya tsayar da Annabi Ibrahim nan wallahi zai tsayar da mu daga masifar ƙasar nan jama'a. Allah ka tsayar da mu ya Allah. Wa man alladhi najja Isma'il min adh-dhabi, wa ya tsayar da annabi Isma'il daga yanka? Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya mafarki ya ce ya bunayya anni ra'a fil manami anni azbahuka, na gani a cikin bacci na ina yanka ka. Fanzur ma za ta ra, me ka gani? Kala ya abati fa almatu Umar, ya ce baba ka aikata abin da kaga dama, ai na san mafarkinka umarnin Allah ne, dan haka na sallama na haƙura. Annabi Ibrahim ya kamo annabi Isma'il, Allah da kansa ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabina wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinina. Allah ya ce lokacin da suka amince da shi da ɗan, ɗan ya yadda a yanka shi, baban ya yadda shi ma ya yanka ɗan. Allah ya ce sai muka kwala mar kira muka ce kai Ibrahim, lalle ka gaskata mafarkin mu, umarnin da muka baka ka ɗauke shi da gaske. Allah a cikin wata aya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshi annabi Isma'il da abin yanka mai wanda yake mai girma. Banda wannan, waye ne ya yaye wa annabi Ayyub durrahu cutarsa? Shine Allah subhanahu wata'ala. Wa ayyuba iznada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimina. Allah ya ce fastajabna lahu Fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidina. Allah ya ce ka tuna annabi Ayyub lokacin da ya kira ubangijinsa ya ce ya Allah ka shafe ni da cuta, ka shafe ni da matsala, ba ni lafiya, kai ka fi kowa rahama da yayi wa mutane matsala ya Allah. Allah ya ce sai muka amsa mishi, muka yaye masa cutarsa, muka bahi iyalansa tare da kwatankwacinsu tare da su. Wannan rahama ce gare mu. Allah ya ce wa zikra lil abidina, kuma ambato ne ga masu bautar Allah. Wannan duka yana nuna mana yadda Allah ke amsa buƙata, don haka bayi ku koma gurin Allah subhanahu wata'ala ku nemi biyan buƙatar shi. Wallahi tallahi Allah zai biya mana buƙata kuma zai yaye mana matsalar ƙasar nan wallahi insha Allah ta'ala. Waye ne ya yaye annabi Yunus daga cikin kifi ya fitar da hisalin alin? Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham. Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minina. Allah ya ce tunada Zannun ma'abocin kifi annabi Yunus lokacin da ya fada cikin kifi. Jama'a duk bala'in da muka shiga a ƙasar nan ya kai bala'in da annabi Yunus ya fada? Wallahi bai kai ko rabin sa bai yi ba. Allah ya yaye masa ko bai yaye masa ba? Ya yaye masa. Gahi nan kissar Qur'ani ta tabbatar mana da haka. Allah ya yaye wa annabi Yunus matsalarsa. Na rantse da Allah, Allah da ya fitar da annabi Yunus, Allah da ya fitar daga annabi Yunus daga cikin kifi, wallahi tallahi zai fitar da mu daga matsalar Najeriya insha Allahu ta'ala. Amma ina ƙara jaddada mana cewa wallahi babu wanda zai fitar da mu daga damuwar ƙasar nan sai Allah. Kawai mu ci gaba da gaya mar waɗannan matsiyatan ba abin da ke gaban su in ba kansu ba. Ba abin da ke mu yanzu tunanin ma da muke ba wai maganar kansu ba ne, domin idan ma kanka kake tarawa jama'a ba sai ƙasa ta zauna lafiya zaka ci abin da ka tara ba. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Sai ƙasa ta zauna lafiya ne sannan zaka ci abin da ka tara. To ƙasa bata zauna lafiya ba, kai ma da ka taran uwar me zaka yi da abin da ka tara? Idan ana yaƙi ko ana kashe-kashe ko ana fashe-fashe ko ana dukan juna ko ana kidnapping juna, ta ya zaka ji daɗin dukiyar? To wannan irin tunani ne wannan? Kuna ta matse mutane har sai sun kai ga wannan matakin. To in sun kai ga wannan matakin, in sun kai ga matakin tunzira suka rikita ƙasa, ku ya za a yi ku zauna a ƙasar? Yanzu waɗanda suka zama masu kuɗin ƙasar Sudan, don Allah yau ina suke a ƙasar? Shugabannin da suka riƙe wuta wa mutane a Sudan yau ina suke? Ba sa nan. Ruwa ake ba wa mutane a jarka suna sha. Ruwa ake ba mutane a jarka suna sha. Saboda me? Saboda bala'in da ƙasar ta fada, da masifar da ƙasar ta fada. Al'amarin ya wuce tunaninmu, ya wuce tunanina, ya wuce tunaninka. So idan ƙasa ta rikice, ta birkice, ta wargaje, na rantse da Allah wanda yake jin ya tara wani abu a ƙasar ma sai ya dawo yana da na sanin tara abin da ya tara. Kaji mutum ya ɗebi kuɗin da wallahi wallahi ko a hankali, ko a hankali wallahi bai kamata ɗan adam ya tara wannan kuɗin ba. Kuɗi malam, kuma abin mamaki, kowa ya tara ya mutu ya tafi ya bari, wannan ya tara ya mutu ya bari, wannan ya tara ya mutu ya bari, kullum fa a haka ake. Wannan bai hana wane ya ɗauki izina cewa fa ko na tara ni ma kamar wane zan zama, mutuwa zan yi. Waye ne ya tseratar da Annabi Musa jama'a daga Fir'auna da rundunarsa? Shine Allah. Fir'auna fa tsabar ya sha giyar mulki ta kai masa, kiran Hama ne, wa qala Fir'aunu ya Hama nubnu li Sarhan la'alli ablugul asbab asbabas samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhiba. Allah ya ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi fasudda anis sabil, ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Allah da kansa ya ce Fir'auna ya ce wa Hamanu Ibnu li Sarhan, gina min bene la'alli ablugul asbab, ina so in leko saman bakwai ne. Ai ba ai kafirci ba har yanzu. Duk tsiyar ku ai ba ku fara yi wa, da ku fara yi wa Allah haka ku ga yadda Allah zai yi da ku wallahi. Ku fara yi wa Allah irin yadda Fir'auna ya yi wa Allah, ku gani in Allah bai dirkakar da ku ba rana ɗaya. Har yanzu Allah yana ɗaga kafa ne saboda masu sallah da salati da azumin nafila. Amma wallahi in ba dan da akwai masu bautar Allah ba da ƙasar nan ta zama da kifewa. Fir'auna yana gaya wa Allah haka, la'alli ablugul asbab asbabas samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Kaji kalmar fa, ina so in leko Allah Musa, wa inni la azunnuhu kadhiba, domin ina da yaƙinin cewa Annabi Musa ƙarya yake, ba shi da wani Ubangiji face ni, ba shi da wani Allah da yake bautawa, ƙarya yake yi, ni ne kawai abun bauta. Allah ya ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi. Yadda kuka ji ɗin nan haka nan muka ƙawata wa fir'auna mummunar aqidarsa da mummunan aikinsa. Fasudda anis sabili, aka tare shi daga tafarkin Allah. Amma me ya faru? Allah ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tababin, kaidin fir'auna bai zama ba face cikin hallaka da waratsewa da wargajewa. Allah ya ce mun wargaza kaidin fir'auna. Kaidin fir'auna bai je ko ina ba. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Kaidin fir'auna bai zama ba face cikin hallaka da watsewa da tarwatsewa. To Annabi Musa Allah madaukakin sarki ya bashi wannan kariyar. Kuma wannan Allah da ya bawa Annabi Musa kariya daga fir'auna, ya bawa Annabi Musa kariya daga Hamana, ya bawa Annabi Musa kariya daga masifarsu. Na rantse da Allah ina da yaƙinin Allah zai wannan Allah zai ba mu kariya daga miyagun shugabannin ƙasar nan insha Allah. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Jama'a ana ruwan sama za mu dakata, hudubar nan bata kare ba. Domin za mu zo da ladubba kusan guda 12 waɗanda idan mutum yana so Allah ya karɓa masa addu'arsa wallahi sai ya karanta su kuma sai ya bi su. Ladabi ɗai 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 guda 12. Ko babu wani ladabi ƙwaya ɗaya wanda bai da goyon ayar Alƙur'ani ko goyon bayan sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka za mu zo da wannan ladubba insha Allah ta'ala. Na so mu karanta su a yau amma lokaci ya ƙure kuma gashi ana ruwan sama. Muna addu'a Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. To a lokaci guda kuma a ƙarshe, wai Bahaushe ya ce ana bikin duniya ake na kiyama. Tare da lalacewar ƙasar nan kuma ba a rasa masu ɗan ƙoƙari suna taimakawa bayan Allah, suna rage musu ɗan abin da ainihin wato yake damunsu. Ko shakka babu kun san daga cikin matsalolin ƙasar nan akwai yunwa a ciki. Kuma yunwan nan daga cikin abin da ya haifar da ita akwai rashin tsaro, akwai kaza, akwai kaza. Sannan akwai rashin noma saboda ba tsaro, sannan ba kuɗi a hannun mutane. Taki ne buhu biyu naira 100,000 zaka saye shi, ko 100 ba kaɗan, ko 100 da wani abu. Wani yanzu idan ka bashi 100 ba ta magana taki yake ba. Don haka sai ya aka wayi gari noma ya gagara a hannun al'umma. To don haka daga mun ji wani ya zo zai yi yunƙurin taimakawa mutane, musamman ba su abin kyauta, saboda wallahi komai yadda ka rage wani ba zai ba da kuɗin da zai mallake shi. Amma abin da za ka yi wa mutum yanzu wanda zai ratsa ransa kuma ya zama tabbatacce ne na taimako shine ka ɗauka ka bashi menene kyauta. Ko kowa ya sani a garin nan na Gombe, sanatan Gombe ta tsakiya Alhaji Muhammadu Danjuma Goje, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya kai kusan sati biyu in dai ka bi ta ƙofar gidan sai kaga jama'a, wani da Keke NAPEP, wani da Jega, wani da mashin, wani da bajal, yana ɗaukar taki ana rabawa kyauta. A yadda labari ya zo mun, ya raba tirela 54, tirela ɗai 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 54. Don Allah jama'a, ko tirela 4 aka raba mutane za su je su sauƙi ko ba za su samu ba? Hudun ta kan a raba musu za su samu sauƙi ko ba za su samu ba? To tirela 54, kowace tirela tana ɗauke da buhu 600. Duk wata tirela za a sa mata buhun taki a cika ta, to buhu 600 take ɗauke da shi. Kaga ya zama buhu 32,400. Buhu 32,400. Jama'a, sanata Goje ya taimaka ko bai taimaka ba? Muna addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Su kuma waɗanda aka ba wannan taki muna jan hankalinsu da su ji tsoron Allah. Idan ka san ba noma za ka yi ba, don Allah ka dubi wani ɗan uwanka mai noma ka taimaka mishi. Kar ka je ka sayar, duk da cewa sayarwa ma kuma wani lokaci tana zama dole saboda yunwan da ake ciki.
Wani abun yanzu bai yi wa ka hana mutane ba, wallahi ba zai yi wa ka hana mutane ba, saboda halin da suke cikin ne yake haifar musu da haka. Idan da wasu na yi dan son zuciya da tara kuɗi, to yanzu fa yunwa ake ƙoƙarin kora. Haka ne ko ba haka ba? Haka in ka san buƙatar ka da takin nan ba ta da yawa, don Allah ka bawa wani wanda zai amfana da shi. Muna addu'a Ɗan Juma Goje da wannan ƙoƙari da kai, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara buɗa maka, ya ƙara taimakonka akan abin da kai wa talakawan jihar Gombe da wannan al'amari da kai, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kuma mu ma nan masallaci muna godiya domin an ba mu buhu 5, kuma mun raba waɗanda duk suka cancanta a raba musu, saboda akwai manoma a cikin al'ummar da muke tare da su. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya biya da aljanna, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. هذا هو ما عندنا وبالله التوفيق، فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله تبارك وتعالى.